Shugaban Majalisar Wakilai Tajudeen Abbas ya goyi bayan ƙudurin dokar haraji. Shugaban Majalisar Wakilan ya ce ƙarancin haraji da Najeriya ke samu ya kasance wani babban cikas ga ci gaban ƙasar. Abbas ya bayyana haka ne a wajen gabatar da ƙudurin kasafin kuɗin 2025 ga wani zama na haɗin gwiwa na Majalisun Tarayya da Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi a Abuja a yau Laraba. A cewarsa, rabon harajin Najeriya zuwa kayan da ake samarwa a ƙasa GDP a halin yanzu ya yi ƙaranci a kusan kashi 10.9 cikin ɗari a shekarar 2024, inda ya ce yana cikin mafi ƙaranci a Afirka, wanda ya yi ƙasa da matsakaicin mataki na nahiyar wanda yake a kashi 15.6 cikin ɗari. Ya ce yawan kuɗin da aka tara a harajin VAT a Najeriya a kusan kashi 20 cikin ɗari ya yi ƙasa da kusan kashi 70 cikin ɗari da ƙasashen Afirka ta Kudu, Equatorial Guinea da Zambia suka samu. Abbas ya ce tunkarar waɗannan ƙalubale na buƙatar sauye-sauyen manufofin haraji cikin gaugawa don faɗaɗa tushen harajin ƙasar da inganta bin ƙa'ida, daidaita harkokin gudanarwa da kuma rage dogaro da karɓar bashi. Ya ce majalisar za su ci gaba da yin aiki tare da gwamnatin Tinubu don ganin an yi gyare-gyaren da ya kamata kuma mai inganci da kuma la'akari da bukatun marasa galihu.